Baba Suda, Sarkin Labari.
A yayin da tsohuwar gwamnati ta miƙa mulki ga sabuwar gwamnati, shin ko da me za tuna gwamnatin ta baya?
Ya zo ya samu filayen makarantu yana tsagawa, ana gina, ana yin shaguna.
To a matakin tarayya kuma fa?
Ni dai na sha baƙar yunwa da azaba. Eh, yayi abin kirki tunda ya zo yayi birsin a Janguza.
To tun da ya yi shekaru 8 ya gama kenan har abada, ko ina saƙon ban kwana?
A sauka lafiya ruwa ya ci biri. To me za mu ce masa? A sauka ta gaba to uwar kishiya ta kura.
To shi kuma tsohon gwamna Ganduje namu na nan Kano fa?
Ba zan ce ba abin da ya mai kyau ba, abin da ya mara kyau, kawai abin da ya mana Allah ya masa.
To mun dai haɗe Gandujan da Buharin guri guda, mun kuma tafi wajen wata tsohuwa mai bara da su.
Sani Hajiya mai bara, salamu alaikum.
Na ce alaikum salamu. Yo ni kwamna suka yi min. Iye?
To akwai kuma mai ɗan wake.
Kaga, bari in yi ɗan wake na, kaga gyara daga nan ba da ni ba.
A hannu guda kuma za mu ji ko su ma aljanu sun miƙa mulkin ga sabuwar gwamnatin?
Suna da shugabanci irin nasu. Su da mu ga shugaban sunansa wane, mukan ma sa su kirawo sarkin ko shugaban nasu su zo.
To sai dai kuma wai aka ce tashin hankali faɗa da aljani, domin dai wani matashi sun gwada ƙwanji da wani aljanin ɗan sanda.
Ya zo da uniform ɗinsa na 'yan sanda da ankwa a jikinsa. Muka yi zagin zaga ɗin nan da shi tun daga can wajen farkon titin Ahmed Musa har nan kawun DPO wajen police station.
Wai, to alasa dai ba a wajen taron rantsar da sababbin shugabannin aljanin ba ne, amma dai idan kuka biyo mu zuwa cikin shirin majuwarwarar zare da abawar gaba ɗayan waɗannan kanu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi sauran ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, ko da dai ana yin hutu sababbin shugabanni za su karɓi gwamnati. Kuma gabanin mu nitsa cikin shirin, ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a bikin rantsar da sabon shugaban kasa a Eagle Square da ke Abuja. Ganduje da matarsa Hafsat sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin da aka keɓewa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka dakatar da shi suka ce takardar gayyatan da yake da ita koriya ce, kuma sai mai takardar gayyata mai ruwan gwal ne zai shiga cikin wannan ɓangaren. Sai Ganduje ya jira sama da mintuna 10 kafin ya ɗauki kaddara ya koma ɓangaren da aka tanadarwa baki irinsa. Sabon shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ce daga yanzu gwamnatinsa za ta soke batun bayar da tallafin man fetur a ƙasar nan. Tinubu ya bayyana hakan ne a jawabin da ya gabatar jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta karkata kuɗaɗe ne zuwa wasu ɓangarorin ci gaban ƙasa. Hakan nan sabon shugaban ƙasar ya ce gwamnatinsa za ta zamo mai tuntuɓa da neman shawarwari, ba wadda za ta rinka ƙaƙaba wa mutane abin da ba sa so ba. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Aisha Ibrahim Abdul da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yadda sababbin amare suke fitowa da ɗan mukulli suna kaɗa shi idan za su cefane a sababbin unguwannin da suka tare, domin kaucewa masu ƙoƙarin tayawa suna zaton budurwa.
Gaskiya Baba Sudaki ya zama shaidar matar aure, a dubi Allah samari, a saƙon Sharif Kamal Dukawa. Salam, gaskiya wannan tsarin da mata suka fito da shi yayi daidai daga shekaran Yalwan ɗan Ziyal. Baba Suda, ai ba iya lebuwari ba, jan hankali ga samari. Dan abokina sai da ya sha su burbuɗa. Ankar gayu, sako daga Yusuf M Nuhu.
Ni dai gaskiya idan na ga mace kyakkyawa fara doguwa mai aji kuma kamila sahihiya, tabbas sai na kula ta. Amma fa in ji Yusha'u direba abban Sima Bunkure. To kai mai hange-hange ka kiyaye kada garin hange ka hango matar aure. Sako daga Sani mai gyaran aure. Baba Suda, ai matar aure ta fita daban a cikin mata. Sako daga Zainab Umar Faki. Daga zuwa gini kuma sai a bige da neman budurwa, Allah ya kyauta, in ji Bilkisu Nasir ƙofar fada Faki. To amare, a rinka yin shiga mai kyau, babu mai kula ki ko da baki riƙe mukulli ba, in ji Alawiya Tudun Fulani. To aini kunne na ma baya jin karar dan mukulli, balantana na gane matar aure da budurwa. Sako daga Abba Gemu yar gaya. Baba Suda, ai wata ba matar aure bace, budurwa ce, mukullin gidansu ne, yan gidan ba sa nan. Daga Salisu Mika'ila Samaigu. Kai Baba Suda sarkin labari, gaskiya wannan dabarar ta yawo da dan mukulli ga masu sabon aure ta yi kyau, daga Umar Aliyu yan Musa Gezawa.
Jigon rahotannin ma yau zai kalli batun yanda aka rantsar da sababbin gwamnoni a jihohin ƙasar nan daban-daban da kuma matakin tarayya, wato shugaban ƙasa. To kaga dai ikon Allah, gashi kamar yau aka fara har shekaru 8 sun ƙare. Kuma wannan abun wa'azi ne ga su da suke miƙa mulkin har ma da waɗanda suke karɓa ɗin gaba ɗaya. Tunda dai su ma dole irin wannan rana tana nan za ta zo a gare su, kuma kamar yau ne kamar a yanzu yanzu. Kaga kenan kamata ya a yi aiki mai kyau saboda ranar da za a tuna da kai idan ka sauka. Domin dai ko a yanzu ma mun zagaya cikin al'umma don jin koshin mu a nan Kano da me za a iya tunawa da gwamnatin ta baya wadda tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya jagoranta?
Na farko zan tuna Ganduje, magana ta lillahi wa rasulihi, yayi gadoji. Zan kuma tuna Ganduje akan ya kassara makabarta da masallaci da makabarta da yanyanka.
Sakamakon yadda ya lalata masarautu, ya lalata makabartu, ya lalata ilimi.
Irin ayyukan da aka bar shi da shi kuma ya zo ya karasa wannan tarihi abu ne mai kyau da ya burge ni a kansa.
Akwai asibitin mahaukata, akwai wani kane na an kawo shi daga nan karamar hukumar Kara, sai muka je. Muna zuwa sai muka talar magunguna sun yi tsada. Sai ma'aikacin asibitin yake ce mana yanzu maganar da ake ma asibitin mahaukata na gaban da wanan. Cinikinsa ake, ya ce za a siyar yanzu lokacin da za mu dawo mu kuma shan magani, to ba za mu sai magani a asibitin gwamnati ba, sai dai mu siya a private. Duk a cikin mulkin ba abin da ya dagan hankali ya hana ni bacci irin wannan.
To ko akwai saƙon bankwana tun da dai 8 ta ƙare an gama har abada?
Shi gwamna Ganduje ina yin fatan alkhairi.
Tunda duk abubuwan da ya faru ya riga ya faru, wannan kuma tsakanin shi ne can shi da Ubangiji da kuma abubuwan da ya faru wannan.
To a matakin tarayya kuma fa.
Lewa da tuna da Buhari da ina sa riga tana kama wuya na daidai, amma daga mulkin Buhari lokacin da ya zo kafin ya suka ina sa riga wallahi yawo nake a ciki, abinda zan iya tuna da shi kawai kenan.
Na sha bakar azaba, na sha yunwa. Can yayi bursin a Janguza, yayi ƙoƙari kuma ya azabtar da mu da rufe boda na shan wuya da azaba da yunwa.
Duk shinkafan nan da aka rinka ci ga ta nan a gida a sharaɗa ma kamfanonin ta sun fa irga. Noma fa Buhari fa ya ce ayi.
Na'am, da ya ce mu noma ya ba mu taki.
To yanzu gashi zai tafi, me zaka gaya masa saƙon ya gama mulkarka shekara 8?
Tafiyarsa Daura ya zauna, in gonar zai koma shi je yi noman.
Gadar da ya je ya yi wacce take haɗa kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, da kuma wayannan tituna, da kuma wannan aikin pipeline da ake mana na gas, wanda idan Allah ya sa an samu nasara wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne ga arewacin Najeriya da kuma jihar Kano.
Kuɗi da aka ce sun koma transfer, ni wannan shine kawai komai bata mini rai.
To ko shi ma akwai saƙon bankwana?
Sai mu ce a sauka lafiya, ruwa ya ci biri. To me za mu ce masa? A sauka ta gaba to uwar kishiya ta kura.
To alhamdulillah, gaskiya Buhari yana ce mai shi ma sauka lafiya, kamar da na ce shi ma gwamna na jihar Kano, shi ma abubuwan da ya gani an yayi daidai wannan tsakanin shi da Ubangiji. Wane a sauka lafiya zan ci.
To ni abin zan ce mai duk abin da ya shuka shi zai girba.
Domin haɗe Gandujan da Buharin guri guda mun tafi wajen wata tsohuwa mai bara da su.
Sani Hajiya mai bara, salamu alaikum.
Na ce alaikum salamu.
Wai Hajiya, me za ki iya tunawa da shi wanda suka yi miki?
Yo ni kwamna suka yi min. Iye, mai zan ce ni ko suka yi min.
Wai kin san Buhari?
Na san Buhari.
Za ki iya tuna wani abu na daɗi ko na rashin daɗi?
To, ba wanda babu, amma na rashin daɗin ai ya fi gaba.
A mulkin Buharin, Hajiya?
To akwai kuma mai ɗan wake.
Kaga, bari in yi ɗan wake na. Kaga gyara daga nan.
Saƙon kwana me za ki gaya masa shi?
Gyara daga Ni wannan ban sani ba. Ba da ni ba.
To shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan Adam ta Human Rights Foundation of Nigeria, Alhaji Muhammad Abdullahi Bello Gadon Ƙaya, ya ce, ai ita ma mai ɗan waken tana da haƙƙi a gwamnatin, amma dai kamata ya yi a yawaita yi musu addu'a fiye da celebration ko bukukuwa. Musamman ma ga sababbin da suka karɓi mulkin, sai kuma jira a game za su aiwatar.
Saboda haka muna kiran jama'a, ba wai wannan celebration din shine murna ba, to addu'a ita ce kan gaba. Su kuma shugabanni, in musulmi ne an rantsar da shi da wannan Ƙur'anin, to idan fa aka kauce hanya to kuma za a samu ɗan da ba ido, ba a fata.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Amma yanzu za mu fara da na Facebook tare da babban jakada Ahmad Garzali Yakubu.
To kamar dai da aka saba, Baba Suda, masu sauraro sun tafka ra'ayi akan wannan maudu'i da aka buɗe musu a wannan rana. Za mu fara kuma da ra'ayin Ruslan Shehu Kibe, ya ce muna yi wa dukkanin mutanen da suka karɓi rantsuwar fara mulki na fatan alkhairi, kuma fatan Allah Ubangiji ya ba su ikon sauke nauyin da ya dora musu. Kuma tabbas za mu kewa Baba Buhari, amma ba wai saboda bai yi kuskure a mulkinsa ba ne, akwai wasu abubuwa da dole za mu iya ba masa, domin duk lalacewar mutum ba zai kasance ba shi da wani amfani ba. Su kuma waɗanda suka bar gadon mulki, su ma muna musu fatan alkhairi. Kamilu Suleiman ya ce zan tuna da Buhari wajen saka takunkuman hana ɗaukar ma'aikata, shi ma Ganduje haka da yunkurin hana mutukin a daidaita. Amma yanzu alhamdulillah. Sunusi Sani da ce shugaban ƙasa ya rufe boda, komai ya yi tsada. Dahiru Faki Abban Hanifa yake cewa gwamnanmu da Rusau zan tuna shi, shugaban ƙasa kuma da tsadar kayan masarufi da wahalar fetur. Yayin da Awal Sha'aibu Amfani ke cewa Baba Suda, zan iya tuna tsohuwar gwamnatin Kano ne da tsige sarki Malam Muhammadu Sanusi na biyu. Yayin da Sani Dahir ya ce yadda ya canja kuɗi kowa ya shiga halin ha'ula'i. Zan tuna da Gandujojin jajircewarsa a kawo Kano ci gaba, amma wasu na ta adawa da shi. Zan tuna da Aminu Bello Masari wajen dattakon shi da mutunci, shi kuma ya mai da birnin Katsina abin sha'awa ga kowa da kowa. Aliyu Hajar ya ce Baba Suda, zan iya tunawa da wayannan dattijan shugabannin ne kawai da wahalar da suka bar mu a ciki na kuɗi da tsadar rayuwa. Yayin da Aminu Adam Malam Madori ke cewa a'a, ai batun tunawa da su ma bai taso ba, kawai dai a musu fatan alkhairi. Anas Abdulkadir Jarma ke ce abubuwan tunawa suna da yawa, amma zan fi tunawa da samar da masarautu biyar, musamman don ƙara samar da ci gaba a karkara. A mulkin Buhari kuwa yan fawa don samar da aikin yi ga matasa, duk da shirin ya samu tasgaro bayan mai da shi gurin shugabanta ta yanzu. Yayin da Munir Isiyaku Lima Kumbo ke shi abubuwa da yawa, musamman lokacin corona da aka hana masallar Juma'a, wannan shine zan dinga tunawa. Wasu kenan daga cikin tarin ra'ayinku da kuka aiko masu sauraro, kun aiko ra'ayoyin da yawa, iyakacin abin da za mu ɗauka kenan. Baba Suda, gare ka.
To madalla da aikin manaja, za kuma mu tafi kasuwa mu ɗauko talla. Mu kuma fara da yadda ake gayyatar waɗanda suka biya kuɗin makarantar Domin English Academy da ke Zuro domin tantancewa a ranar Lahadi mai zuwa a makarantar WKP da ke kallon gidan man ƙoƙiya a Zuro da ƙarfe 10 na safe. Har yanzu ana ci gaba da ɗiban ɗalibai a makarantar ta Domin English Academy da ke Zuro, wacce ta fice wajen koyar da yin magana da rubutu a harshen Turanci daga matakin farko ko kuma bunƙasa sha sauƙaƙe. A ranakun Asabar da Ladi ake yin karatun kowane zango wata 3. Bayan ajin ɗalibai kowa da kowa akwai kuma ajin BIP da na BBIP da kuma wanda za a bi ka har gida ko ofis a koya maka salin alin. Akwai ƙwararru kuma zikan malamai da suke koyarwa akan tsari mai kyau kuma a yanayin da ya dace domin koyo daga farko ko kuma ƙwarewa a magana da harshen Turanci a sauƙaƙe. Ga waɗanda za su je tantancewar kuma sai su tafi da rasiti da takarda da biro saboda rubutu. Domin shiga makarantar ta Domin English Academy da ke Zoo Road, sai hanzarta a je ofis ɗinsu da ke lamba 15 Musa Baba Plaza, kusa da bankin Taj da ke kusa da kantin Sahad a nan Kano, a kan titin zuwa gidan zu. A ofishin dai kaɗai ake siyan fam da biyan kuɗin makaranta.
Manufar dai ita ce samar da waraka ga matsalar ku ta turanci a sauƙaƙe sai kun zo ana jira. Marabanmu. To nan kuma a yayin da aka rantsar da sababbin shugabanni muwanan Najeriya cikin duniyar mutane, a hannu guda kuma za mu ji ko su ma aljanu a tasu duniyar sun rantsar da nasu sababbin shugabannin. Mun tambayi masanin al'amuran aljanin Malam Abdullahi Idris ɗan Fodiyo a kan batun.
Malam Ibrahim kenan mai tone-tone. Su aljanu ko kuma ce duniyar aljanu ba wanda ya isa ya san rayuwarsu ya take gudana. Tsarin gwamnatocinsu da shugabanninsu ya yake tafiya ba wanda ya isa ne. Me yasa mu'amalar mu da su ba iri ɗaya bace? Su iskokai ne, mu kuma gangar jiki ne. Ma'ana mu muna da gangar jiki kuma ana ganin mu. Su kuma ba su ma da jikin, ma'ana iskokai. Saboda haka a tun da yake rayuwar mu ba ɗaya bace, mu'amalar mu ba ɗaya bace, ba za mu iya sanin ya suke gudanar da mu'amalolinsu ba. Abu ɗaya ne yake da tabbaci shine cewa suna da shugabanci irin nasu, suna da hukunci irin nasu. Ko mu da muke yaƙar su, sai dai kullum su ce da mu ga sarkin su sunansa wane ko ga shugaban su sunansa wane, mukan ma sa su kirawo sarkin ko shugaban nasu sai zo mu ce kai ne sarkin ɓangare kaza, ya ce eh shine. Ce me yasa kake barin al'ummarka suke shiga cikin jikin bani adama suke zalunta su?
Kenan su ma shugabannin nasu suna iya tsawatarwa mabiyansu kenan.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
To sai dai kuma a hannu guda waya ka ce tashin hankali faɗa da aljanin, domin dai wani matashi sun gwada ƙwanji da wani aljani ɗan sanda.
Ya zo da uniform ɗinsa na 'yan sanda da ankwa a jikinsa.
A cikin aljanun ma akwai 'yan sanda ke.
Eh, ya ce akwai, shi ɗan sanda ne. Shi ne yake cewa to kai ɗan sanda ne zuwa kai ka kama mu ko ƙwaya aka soma. Sai na ce to ni fa ba fa na tsoron ka. Allah kawai nake tsoro ni. Shi ne na ce to amma tunda abin haka ne ni yanzu bana tsoron ka, ka jira in zo in same ka ko ni ko kai a yi ta ta ƙare. Sai ce to shi yanzu ba zai tsaya jira na ba. Sai na ce ka jira ni ga nan ina wajen police station. Muka yi zagin zaga ɗin nan da shi tun daga can wajen farkon titin Ahmed Musa har nan kawun DPO wajen police station.
To wai yashe zuwa yake yi yana shiga jikin ƙanwarsa ya kumbura ta telukuta ƙatotuwa kamar ana hura ta, duk a lokaci guda gindin bishiya.
Sai ake gaya ma ake ce min gata nan ai ƙara ƙiba take tana ƙara tsaye tana lukuti tana ƙara ƙiba ɗin nan. Na ce to gani nan zuwa insha Allah. Ina shigowa sai na ganta haka. Zan doshi inda take he baba ta take min kan naje akwai matsala. Na ce ku ƙyale ni bari in je. Ina zuwa sai na riƙe hannunta sai na ce a tare min ƙofa. Sai na je ina riƙe hannunta sai ta ce cika ni, sai ta kawo min duka. Dukan nan da ta kawo min ni ma sai na kai mata sai na same ta. To shine na riƙe ta ta ce ni kada ka koyi, na ce mata eh ke na daka.
To amma sai dai wai ko da gaske ne ɗan sandan ne? Mun tambayi Dakta Yakubu mai gida Kacako shi ma masani a ɓangaren na aljanu, ya kuma ce ba wani nan ba ɗan sanda ba ne zaune gari banza ne, sojan gona kawai yake musu.
Wannan barazana kawai yake dan ya tsorata shi, amma wai ba wannan sanda ɗan iskan gari ne kawai.
To ya sun ce fa ya zo musu hadda ankwa.
A to ai zai iya zuwa musu a irin wannan safa, zai iya komai, amma da ya tsaya mana su same shi. Kuma in ya kuskure tsawa lalace zai cutu suna kanta ya Allah. Duk abin da suka masa ya samu sa.
Ga wani jarumin ɗan uwanta ya ce shi har ya tsaya sun yi faɗa da shi a wani lokaci da izo ya kumbura ta. Dama ana yin faɗa mutum da aljani?
Ana in mutum ya daure ana iya yi mana, mutum ya daure sai ya dage ya hana zalunci, ai hana zalunci ai jihadi ne.
To da tafiya ta tafiya fa aljanin ya bayyana, sai ga shi da kansa ma ya ce, wai ai ba shi da aikin yi zaune gari banza ne kawai, hasali ma ɗan zuwa gidan rawar solo ne. Kuma shi ne ma idan an kulle ta ɗaki da kwaɗo yake zuwa ya ɗauke ta a rasa ta ina ta fita ya kai ta can gidan rawar solo ɗin.
Eh, in na ɗauke ta ina kai ta da inda ake yin rawar gala.
Ina?
Sabon Gari.
To kai ma ɗan rawar galan ne?
A'a, ni ban taɓa yi ba.
In kana da sha'awar rawar gala ba za ka yi kai kaɗai a bakka ba sai ka ja wata ka sa ta a ciki?
Ai ni ban iya ba, kawai ina sa ta ne ta yi in ringa kallo.
Kai ma kana zuwa gidan rawar galar?
Eh, ina zuwa in kalla. Sunana Aminu.
Me aikinka?
Ni bani da aiki.
To yawo kake a gari ko ya?
Eh.
To me yasa kake zuwa wa mutane ka ce kai ɗan sanda ne bayan kuma baka da aikin yi?
Su ne in suka kira ni nake faɗa musu haka.
Kake ce musu me?
Ni ɗan sanda ne. Ina zama babba sai in shiga jikinta sai ita ma in buɗa ta.
To ba hura ta kake ba?
A'a, in na shiga jikinta sai ita ma ta zama babba.
To daga ƙarshe falijanin ɗan sandan bogin kuma ɗan gidan rawar solo ɗin ya ji uwar wuta da ayar Allah.
Dan Allah malam ka yi haƙuri, wallahi Allah ba zan ƙara ba. Dan Allah malam, malam dan Allah ka yi haƙuri.
Ashe kana jin zafin ayar Allah?
Ina ji sosai.
Ta nemi ku wuta a jiki ne?
Ƙona ni take yi. Malam na ce ba zan ƙara ba.
To, ai dama ita igiyar Ubangiji da ayar Allah kowa ya riko da ita ya riƙe makamin shaiɗani. Za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da gwamnan jihar Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a bikin rantsar da sabon shugaban kasa a Eagle Square Abuja na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a shafukan sada zumunta. Gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da matarsa Hafsat Ganduje sun tafi Eagle Square domin rantsar da sabon shugaban kasa da kuma mataimakin shi. Sai dai sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin da aka keɓewa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka dakatar da su, suka ce takardar da aka aiko musu na gayyata ba wanda ya ba su izinin zama a wurin keɓantattun mutane masu alfarma ba ne. Daga baya, bayan gajeruwar tsayuwar da suka yi, sai suka haƙura suka koma ɓangaren da aka tanadarwa baƙi irinsa. Wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa ikon Allah, daga sauka har abin ya fara zama haka, to Allah ya kawo sauƙi. Wasu suna cewa gaskiya ba a kyauta mai ba, shi ma ai gwamna ne, yanda aka bawa sauran masu alfarma wuri shi ma sai a bashi ya je ya zauna, amma ga waɗanda ba su taɓa jagorantar mutane ba suna can mun hango su sai shi, to menene dalilin ku na yin haka? Me yasa tun a farko aka bashi wannan takaddan ba a bashi na masu alfarma? Labarinmu na gaba shine wanda sabon shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ce daga yanzu gwamnatinsa za ta soke batun bayar da tallafin man fetur a ƙasar nan. Tinubun ya bayyana hakan ne a jawabin da ya gabatar jim kaɗan bayan rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa. Ya ce gwamnatinsa za ta karkata kuɗaɗe ne zuwa wasu ɓangarorin ci gaban ƙasa. Wannan labari shi ma yana ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na ta nuna farin cikin su game da wannan jawabi da Tinubun yayi, kuma suna masa fatan alkhairi tare da addu'an Allah ya bashi ikon aiwatar da abin da ya zo ya faffaɗa. Labarinmu na ƙarshe shine wanda uwar gidan tsohon shugaban ƙasa Hajiya Aisha Muhammad Buhari ta ce abin da za ta fi kewa a fadar shugaban ƙasa shine yawon da take yi da daddare, inda ta ce takan yi tattaki daga ofishin shugaban ƙasa zuwa ƙofar shiga fadar. A hirarta ta musamman da BBC a Aso Rock da ke Abuja, Hajiya Aisha Buhari ta ce ya kamata a baiwa matan tsofaffin shugaban ƙasa alawus alawus saboda irin nauyin da yake rataye a kansu, inda ta ce zai yi kyau a riƙa ba su kamar yadda ake baiwa mazajensu. Shi ma wannan labari na ta yawo a shafuka da jaridu daban-daban, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa to akan me za a baku alawus, in an baku me za ku yi da shi? Akwai wani aiki na daban ne na musamman da kuke yi mana? Wasu kuma na cewa ikon Allah, daman duk wanda ya ji daɗin karɓa ai ba zai so ya daina karɓa ba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim Lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.